إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin ne, daren 25 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar na 798 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah azurta mu karatun hadisan manzansa da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani gina don cimma manufan da awarsa, da fatan Allah i da nufi, Allah shige mana gaba ya taimake mu gaba ɗaya. Kafin nan akwai tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko cewa yake, wannan mun ce a bari, wannan an dawo da ita ne kenan wannan. Wannan kuma yana cewa ina hukuncin azumin mace mai ciki da mai shayarwa? Tambayar farko kenan. Hukuncin azumin mace mai ciki da shayarwa shine yayi. Ko ba haka ba ne? Kuna dariya. Me hukuncin azumin mace mai ciki da shayarwa? Azumin ta yayi. Kunzun gunzungun. To kana da wani abu saɓanin haka ne, mace mai ciki ta yi azumi ko mai shayarwa ta yi azumi bai yi ba? Azumin ta yayi.
Ai akwai waɗanda
Eh? To
Bayanin kenan ma ya ba da amsa azumin ke. Ko akwai wani bayani?
wato abin da ake so a ce ko za ta ajiye ta rama, wato ana so a ji menene hukunce-hukuncen azumin mace mai ciki da mai ramuwa ke da mai abin nan. Amma in dai yin tambayar ta zo ne, in mace mai ciki ta yi azumi, azumin ta yayi. Idan mai shayarwa ta yi azumi, azumin ta yayi. Amma tana da wasu ɓangaren wasu hukunce-hukunce daban wanda sauran tana da abin nan. Na farko abin da aka ce, idan mace mai ciki, na san ita matsalar da ake so a ji kenan. Idan mace mai ciki ko mai shayarwa ya zama cikin ko shayarwa sun hana ta azumi, bata iya ta yi azumin ba, ya za ta yi kenan? Shi ne muka ce fatawa zance mafi ƙarfi da aka samu daga Abdullah ɗan Abbas da ɗan Mas'ud da Ibn Umar, in ba na manta ba, cin sabon manzala duka suna cikin al-musannaf. A shine za ta kare, za ta aje azumin ne idan ba ta iya ba. Idan ta aje kuma sai ta ciyar da miskini abinci kwano ɗaya kawai ko mudunnabi guda biyu, shikenan ya wadatar, ba sai kuma ta rama ba, za ta kafara ba. An fahimta? Wannan shine zance mafi ƙarfi. Kar ka zo ka ce mu an ce kaza a waje kaza, na san da an ce kaza din. Ina fatan fahimta. Wannan fatawa ce ba baje dalilai ba ce, wannan shine dai fatawa. An samu sahabbai cikin sahabbai sun ba ƴaƴansu wannan fatawa, kamar ɗan Umar.
Abdullahi Abbas ya ba da wata cewa idan mace mai ciki ba za ta iya azumi ba saboda cikin nan, to ta aje, ba ramawa za ta yi ba, ciyarwa za ta yi. To kuma tunda an samu wannan sabai, ba a samu wani mukhalif gare su ba, wannan tafiya shine tafiya a wannan fatauta shine fa zama daidai fiye da abubuwan da mu za mu gani a halin da ake ciki yanzu. Ina fatan fahimta. Har masu malaman suna ganin magana ta fi kama da a ce ta marfu'iya, saboda ba zai a ce kawai su shaci faɗin su faɗi wannan hukuncin ba da kankaran kansu. Ina fatan fahimta. To amma kullum idan muka yi wannan sai mu maza mu ɗaure shi, kada abin ya zama son zuciya. An ce wadda ba za ta iya ba ta sha bamban da wadda ta iya kuma ta ƙi. Kun fahimta? Idan har ba za ta iya ba ne ya kai ga haka ɗin, in ta yi azumin za ta galabaita, ba ta tashi ba, wane ne kai abubuwa dai ba zai yiwu ba, shi ne fa ake magana. Amma wadda za ta iya, to haƙƙinta shi ne ta yi azumi ɗin. Idan ta aje ta yi laifi. Ku kiyaye wannan magana. Za ta iya sai ta ƙi saboda ta ji wannan fatawa, ta bar ta ji bulus. Aka ce wannan mai azumi idan ta ji tsoron wa kanta ko ɗan da ke cikinta, shine aka ce tana iya ajiyewa, amma ba ke da zaki iya ba. Da haka tun za ku faɗa wannan maganar, ku ringa haɗawa da wannan ita magana cewa kada a maida abin ya zama wasa. Allah sa mu dace. To wannan kuma ya ce ana bi na bashin Ramadan, ko ina iya yin azumin nafila? Wannan kamar satin da wuce mun irin wannan magana ko? Cewa zance da mafi nagarta, abin da muka fahimta daidai shine magana cewa mutum zai iya nafila din. Tare da Sheikh Malam Nasiruddin Albani, don suke kallon irin fahimtarsa, suna gan cewa sam mutum in ana bin shi farilla yayi nafila to yayi laifi ne ba. Ina fatan fahimta. Ana bin ka na farilla sai ka zo ka ce za ka yi nafila, yayi laifi, laifi ne ba. Yana kafa hujja da ko asali ne na wani sahabi ko Umar ne cewa ai ba a yin nafila ana bin ka bashin farilla. Ina fatan, amma umumin aya fa'iddatu min ayyamin ukhar, to bata wannan ta ba da dama gaskiya mutum zai iya rama a kowane lokaci. Sannan ita ayar ce fa'iddatu min ayyamin ukhar, mun faɗa cewa abin ta bar shi a buɗe ne, iyakance shi da cewa sai karama a Shawwal ko kaza, wannan gaskiya ina ganin ba dalili mai ƙarfi ba. Musamman Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisi na Aisha, Allah ƙara mata yadda, tana cewa akan biyo na azumi bana rama har zuwa watan Sha'aban. Kaga da a ce wajibi ne alal faur a rama azumin da aka sha, annabi ba zai ƙyale ta zira mata ita tana wannan kuskuren ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Da wannan kuma kamar da muka dawo wasu bi fahawal kalam, wasu kaga cewa to ai kuma zai yi a ce nafi Aisha dukkan nafilfilin da ake kuma ita ba ta yi kenan. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Da haka mutum zai iya gaskiya, zai iya na azumin sittu Shawwal ko da bai gama na farilla da ake bin sa ba, amma kamar nan ka faɗa abin da ya fi kamata shine fara rama na farilla da ake bin sa, saboda wasu ayoyi da suka zo kuma sabiqu ila magfiratin min rabbikum, sari'u ila magfiratin min rabbikum, da sauran nassoshi da yake kwaɗaitar da mutum ya marmazi aikin da yake na kansa. Kun fahimta? Yana nuna azamaka da damuwarka idan zama mene, kuma da saurin wato yin biya da zartar da abin da Allah ce kai fa'idatu min amin ukhar, shine da an gama ka ɗora ramuwar da kake ake bin ka. Galiban da ake bin zaga bai wuce azumi mata ne azumi 5 6 shikenan 7, ba ka samu mace ma tana da azumi 10 a kanta ba. Mutum zai iya rama kuma hayi wannan sittin Shawwal din, amma da zai kama lokaci ya ƙure masa Shawwal din, sittin Shawwal din shi yayi daidai. Allah sa mu dace. To kaga wannan kuma ya ce ya matsayin azumin sittin Shawwal, don na ji wasu sun ce babu kyau. To wannan yana ga cin tsaurin ido da ake gaskiya ga wasu 'yan baya. Akwai malam gaba ɗaya saboda wani tawili akan haka, amma dai cewa wai babu kyau azumin sittin Shawwal. Kun ga sai mu ladabin fitawa sai mu ce mu muna ga rajihin magana ga abin da ya fi ƙarfin dalili, amma babu kyau abin da ya tabbata daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga ɗaya gashin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗa cewa A yi azumin guda menene, idan mutum ya azumin Ramadan ya bi shi da shida, guda shida, zai zama kamar azumin shekara, kuma an samu salaf suna azumin, dan me wani zai zo ce kuma ba za a yi ba? Da haka azumin sita Shawwal sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da hadisai garantin gangare a kai, babu tantama a kai. Ya halasta ko kuma ce sunna ne yin haka din ma. Ya ake fitar da zakar kono? Wannan tambayi kenan. Kuma dole ce? Malai ce wannan kuma tambayi, ya ake zakar kono? Zakar kono ana ba da mudannabi ne guda huɗu ko kuma sa'i guda ɗaya. Abu ɗaya ne, da mudannabi huɗu da sa'i guda ɗaya da abu ɗaya ne, domin mudannabin guda huɗu shi ke wannan sa'i guda ɗaya ɗin. Da haka in ƙaramin gare ka sai ka auna guda huɗu. Idan ƙaton ka shi guda ɗaya, kowanne mutum a cikin gidanka za a ba da mai guda ɗaya. Kai za ka yi wa kanka, za ka yi wa matanka, za ka yi wa 'ya'yanka. Ina fata an fahimci wannan abun. In kana da bayi, duk kai za ka yi masu da sauran diwan abubuwa ɗin. Wannan shine abin da ake fitarwa, kuma ana ba da abincin da yake galiban abin da mutane suke ci a gari. Ina fatan fahimta. Kun ga shinkafa ta shiga kenan, ita ce galibin abin da ake ci ko? Don baka da ƙarfin shinkafa za ka yi da masara, ita ce ta biyu a cikin abin da ake ci, ko ba haka ba? Yawwa, to kuma Allah ya san ƙarfin tattalin arzikin kowa. Yawwa, ka kyautata, Allah na son masu kyautatawa. Amma da akwai alkaba ne, shine an samu daga sabai cewa suna ba da kwata madadin arabi kai, madadin mudannabi huɗu sai su ba mudannabi guda biyu. Har ƙarshe ma kamar Nasiruddin Albani ya danganta abin cewa yana ganin abin ya kai ga wannan hukuncin marfu'i ne, cewa a ba da alkama rabin abin da ake na wani abinci wanda ba ita ba, ma'ana mudannabi guda biyu kenan. Amma dai abin da ake kira shine galibu qutul balad, shine abin da aka faci shi za a bayar. Ina fatan fahimta. Duk za mu tattauna wannan magana musamman lokaci yayi. Ana ba da ita kuma kafin kwana 2 ko kwana 1 ko kwana 3 da abin nan, kuma ana yin ta ne ta zakar kono ɗin kafin a je sallar idi. Idan ka bari aka dawo sallar idi ba kai ba, to ta ba ta yi ba, ta zama sauran sadaka kawai, ba ta da kima irin ta zakar kono. Ina fatan fahimta. Kuma a bisa zance mafi nagarta, tunda mun ji an ce wannan, to ta zama dole kenan, hukuncin ta kenan dole ne ga wanda ke da hali, wanda bai da hali kuma ba ɗora masa ba. Allah sa mu dace. Wannan kuma ya ce, malam, ina hukuncin ɗaukar free wedding pictures har a zo ana ɗaurawa, ana ɗaura shi a kafofin sadarwa? Free wedding pictures, ina fata an fahimci wannan abun, shine da Hausa hotunan angwanci ko kuma hotunan angwanci. Abinda wannan magana ke sa shine, bari mu siffanta saboda wani watakila can ba turanci yake ji ba, ko ba haka ba? Shine abinda ake shine yanzu idan za a yi biki, akan je ango da amarya, ba ɗaura auren ba, sai je su ta suna ta yin style na ɗaukan hoto. Ina fatan fahimta. Sai a duba a ga wanne ya fi kyau ko a zazzaɓa, ko kuma wasu ma su zuba da yawa, sai an ga wani lokacin a invitation card ɗin shi ma ba mai da shi ba tun farko. Invitation card ɗin shi ma sai an ga manna hotonsu gashi nan haka, ya ɗan tallabo ta haka, ko ta ɗan kwanta a jikin shi kamar ba ta da lafiya, ko gashi nan dai haka. Kun fahimta ko? Sai a mene? Sai a fara raba. To shi ne abin ya kai ga wayewar ta kai sai a ɗora ina? A ɗora social media, a sa a Facebook, musamman Facebook. Ina fatan fahimta. Manya ne suke ɗan sa a Twitter. Twitter tana san hoto kuwa? To a ɗan sa Twitter da ɗan Telegram, musamman Telegram ɗin shi ma ya zama fitina. Instagram ne ko? Instagram ne sun fi sa shi a nawa. To wa'annan hotuna da ake na bukunkuna shine wannan ke so je hukuncin haka ɗin. Shi wannan hoton yana da illoli guda biyu zuwa uku. Free wedding pictures, illoli biyu zuwa uku. Illa ta farko shine mai hukuncin yin hoton. Abu na farko kenan. Kaɗa magana wadda ke mai nagarta, wadda ke da dalilai mai saƙimai, shine hoto haramun ne. Shine magana gaskiya kaifi ɗaya, hoto haramun ne saboda nassoshin hadisai da suka zo ƙarar akan haka ɗin. Ina fatan fahimta. Abu na biyu, Saboda fatawoyin da malaman da ake gansu a matsayin malamai a wannan zamanin suka bayar, irin Malam Nasiruddin Albani, irin Malam Sheikh Abdulaziz bin Baz, irin shi Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, wanda su ne aka fi ganin su a gaba, haramun ne. Ina fatan fahimta. Sai kuma fatawa Durul Fatawa, fatawa Lajnatu Da'ima da sauran Durul Fatawa, za ga sun kawo cewa wannan hoto haramun ne. Hukuncin hoto kenan na farko. Ina fatan fahimci wannan abin. Ya Allah, hoton nan wanda za a manna a posta ne ko bana ne za a yi wannan, dukkan su hukuncinsu ɗaya. Kar ku yaudaru da ruɗuwa da wata magana da Uthaymin ya yi a cikin fatawa nashi cewa ai kaza da kaza wata falsafa, ai aikin ba mutum ne ke aikatawa da hannunsa ba. Mun karanta muku a baya cewa Malam Nasiruddin Albani ya ba da amsa akan wannan abin. Wai sun ce wai hoton da aka na sai mutum wanda ya zana, ya yi drawing, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ina fata an fahimci wannan abun. Eh, shine mene? Shine wanda ya sa, shine wai aka haramta saboda aikin mutum ne da kaza da kaza. Shi Usaimin abin da yake kallo kenan. Ai hoto inuwar wane ne, shamsiya wannan fif da an yi, ai mutum ba shi ya zana ba, wai an tsaye da inuwan ne. Ina fata an fahimci wannan abun. Mu ɗauka haka ɗin ne, an tsaye da inuwan ne kawai. Shine Nasiruddin Albani yake ba su tambaya. To shi kafin a sa'anta ita kyamarar ta kuma fa ba aikin mutum ne wannan sana'a ba? Ina fatan fahimta. Me bambancin zuwan kalli Malam Hassan zauna ina kallon shi ina zanawa da in wata na'ura da ta sauƙaƙe min abin ya fito fes fiye da yadda nake zana da hannu? Me bambancin su? Kuma in na zana, sai in zan zana hoton Malam Hassan yanzu misali, sai na kuni ina ta wannan abun, sai ne wannan abu za ta yi min, ta min guda 10, 100 guda yanzu ka a gama. Me bambancin su? Dabu ɗaya ne. Shi ne Albani ke cewa to yanzu mu ɗauka mu a tafi haka. Yanzu me hukuncin sai da gunki? Haramun ne ko? Ai an haramta saboda mutum na sassaƙa shi, ko ba haka ba? To in ne na'ura injina kawai sai in rubuta masa wani abu a cikin kwamfuta kawai sai fufu ta fitar da gumakan, sai jin kama sai da su. Na ci haram ko na ci halas? To lazim wannan wancan fa. Ina fatan fahimta, hukuncinsa ɗaya. Kagan za a ce a to ai yanzu kuma wancan gunki ne. A to the same shi ma, a can ma ba hannu ya zana ba, sassaƙawa ne ba shi ma. Kawai na yi wani inji ne wanda zai sauƙaƙe min bubbuga wa'annan gumaka, kamar da ne inji ne sauƙaƙe min fito da wannan hoton da nake son shi. Allah muta, ina fatan fahimci wannan abin. Da aka kakku yaudaru da wasu maganganu da ake faɗa, wallahi talla wannan business ba su da makafa akan wannan abin. In ma irin Usaimin ya faɗi wannan, to abin ya faɗa bisa kuskure ne. Malamai sun naƙadi akan maganar shi. Akwai malamai suka rubutu akan naƙadin wannan maganu ƙarka mun kanta maka cikin Adabuz Zifaf, muka ɗauko muku, muka ɗauko littafin mashhur na yi taƙiƙi na mene, littafin Alkaba'ir na Imamu Zahabi, mun kanta muku, mun ɗauko muku Lajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiya, muka kawo muku ga malaman da suka karar na wannan fatawa din, muka kawo muku yana abubuwa din. Da haka gaskiyar magana, hoto haramun ne, ba daidai ba ne mutane su daina yin shi. Illa ta farko kenan. Kuma in sun kalli maganar haramcin hoto ta fuskar zana da sassaƙa, aje wannan, ai dalilin haramta hoto ba wannan ba ne kaɗai, har da shi ma zari'a ce, ma'ana tsani ne ko salsala ne na aje abota wannan da ba Allah ba. In an cire wancan, shin wannan illa tana nan ko ta kauce? Kun gane? Salsala abota wanda ba Allah ba, akwai ta ko ba ta nan? Akwai. Saboda yanzu kakka wahar da kanka, ka je wajen masu sai da kalikitos ɗin da masu tatuna ɗin can bakin hanya, ka ce a baka maganin tsautsayi, kawai ka ja baki kai shiru. Hoton in yasi, amma kaka je da gemu, da hoton in yasi a ɗauko maka a baka, shi ne maganin matsala. Za ka suna aje hoton yasi a shago, kaka ɗauka hoto ne ana son mutum ne wanda kamar ɗan ƙwallo ne, Messi ne, wani zai ɗan sa ba irin shi ba ne. Wannan shirka ce da ake laya ce a wajen baka sani ba. Sannan sau nawa muka ga wasu faɗi suna sujuda a gaban hoton Inyasi, ko ba ku gani ba? Eh, to wannan illa tana nan. Sannan duk wanda ya ce wai ai ana aje hoto ba dan girmama ba ne, ka ɗauki hoton baban shi ka tattaka a ƙasa ka gani, ko shi nashi hoton ka ɗauka sai ka zo gaban shi ka tattaka.
Ya zai ji? Ba wannan girmama a cikin shi? Akwai shi mana. Ko ka ɗauki hoton sarkin garinku ko kuma gwamnan garinku, ka taka ka wuce, ka sa mashin brrr ka borsa a kai. Wallahi 'yan sanda suka kama ka, zai jikinka ya gaya ma. Ina ba ta fahimci wani abun. Ashe waɗannan illolin suna nan a cikin jama'a. Da aka samari ka koyo da ru. Wasu sun kira ni sau da yawa, ina samun kwali musamman akan shi matsalar hoto ɗin nan. Cewa malam to mun ji kaza, mun ji kaza, fatoyi kaza da kaza da kaza. Wani ya ce wallahi da baya yi. Amma da ya ji wata sassaucin fatawa ne sai ya fara. Da je ya ji malam Jafar da malam Albani sun ce ba kyau, to sai dai na to daga baya sai ju malamai sun ce, daga cikin ɗaliban sun ce kaza da kaza. Shi kuma sai kuma ji ga wani karatu na zo na yi akan haka. To yanzu dai ce ya share duka hotunan su Instagram ɗin shi ya shashare, amma ya fato suke bugun juna. Ce to dama haka al'adar fatawa take. Amma ka kalli mai dalili mai ƙarfi wanda zai fi tsare maka addininka a ciki. Ina fatan fahimta. Ba fa mutum ɗaya ba biyu ba ina samun wannan cases ɗin da irin wannan abubuwa ɗin. Kun fahimta? Da haka jama'a ku kiyayi hoto, babu kyau matasa, bai da amfani. Illa ta farko kenan da ke cikin shi shine haramun ne, ga kuma illoli, akwai kwaikwayon Allah, sannan akwai kuma zari'a ta abota wani Allah da wannan hoto ɗin. Ina fata mun fahimci wannan abun. Illa ta biyu da ke cikin wedding pictures shine koyi ne da arna. Tashabbuhu ne bil kuffar. A wajen kafirai aka koyi wa'annan abubuwa ɗin. Da haka wedding pictures ɗin ma kala kala, za ga wasu an sa wedding gown. Mu a musulunci ba wata riga zulumbo mai suna wedding gown. Ina ba lalacewar musulmi ce ta kai wai musulmi zai aurar da ya Alhaji wane ko yallaɓai wane ko mai sarauta wane, wai sai an sa wannan wedding gown. Shi angon in ya sa babbar riga, amma tunda an waye ita sai ta sa wannan zulumbuwar. Nonon ta nan 2 bisa 3 yana waje. Kuma duk a gaban iyayenta har da liman. Su ma limaman Allah shiryar da su wallahi. Billahi lazi duk wanda zo daura aka ce za a daura, zan ce ba zan daura ba, zan ce Allah wadan auren nan kuma. Duk abin da za a daɗe ba a yi ba. Ina fatan fahimta. Ka daina ban zakka ba kana ban zakka inda ita nake rayuwa. Kaka ƙara bani. In a hannunka rayuwa take ka ce in mutu a lokacin. Amma zan tsine wannan auren. Amma kanta da ku a musulmi halatta a tsine irin wannan mutanen ko? Eh? Ko kuma takatun muka yi a musulmi cewa ya halasta idan mutane suna cikin ɓanna irin wannan a tsine masu. Ce to Allah ya tsine auren ku kuwa. Ba zan ce Allah ya shirya ba. Wannan kashe musu zuciya kuke ta Allah da ya shirya. Wannan abu to Allah da ke zamani ne dai kawai. Kashe zukatan mutane kuke da kashe addini wannan maganganun. Ina fatan fahimta. Haka illa ta biyu da ke cikin wannan shine mene? Akwai illa ta mene? Ta tashabbuhi bil kuffar. Annabi ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa min, wanda ya koyi ya kamance shi mutane yana ga cikin waɗannan mutanen. Ya danganta a aqida ne kai koyi da su ko ibada ko mai hukuncin daidai girman laifin naka. Akwai koyin da za ka yi ka zama arni, akwai koyin da za ka zama ka faɗa harama, akwai koyin da za ka zama wanda bai kai haka ba shi ma harama ɗin matuƙa mataki mataki. Littafin Iqtida Siratal Mustaqim Makhalafat Asbab ya tattauna matsala dalla dalla. Ina fatan fahimta. Allah dai ya samu dace. Don haka illa ta bikin jama'a koyi da arna kuma wulaƙanta kanka ne. Yaushe za ka bar taka al'ada ka kama ta bature maƙiyinka? Yaushe za ka bar taka al'ada ta musulmi, kana bahaushe ko kana bayarabe ko kana inyamuri, akwai yadda Allah ya halicce ka da al'adunka masu kyau da daraja, ka watsar sai ka rungumi ta wani maƙiyinka. Ina fatan fahimta. Don ga yana wannan sau daga ba a Najeriya ba al'ada shi bace. Ko su ma akwai faston da na ji yana wa'azi a cocewa wannan shiga fa ba ta a Bible. Ya ce ba ta a Bible. Ya ce wannan ankon da ake ce ba shi a Bible. Wallahi na ji shi yana raga-raga da kiristocin akan wannan abu, ya ce duk bida ce aka kawo a cikin kiristanci. Ina ba dan fahimta. Wallahi tallahi shi ma ce duk bida ce wannan. In ba na mata na saving ɗin hoton ko a Gmail ko a wani abu, aka ce duk bida ce wannan, wace babu wanne ce. Shi sa kaga musulmi sun zauna lafiya. Ga kunan kaza kaza yayi masu kaca kaca. To kai kuma saboda soko ne al'adun bikin ka zaka sa babbar riga, Ka sha ƙanshi, ka zo ka abin na zuwa ɗaura aure ana maka murna, kana ƴan koke-koke, ko ba haka ba? Kukan daɗi kenan ko? Yawwa. Ita kuma amarya tana can tana ta dama da an ce an kusa ta fara kuka, ko ba haka ba? Tana can kai a ƙungin tana kuka. Oh, zamani. Da ban za a amarya malam ka gani take nuku-nuku kan nan a haka yake, ba za a bin nan ba, ana daru da ita daga kai sai abokan wasa ne ma sun ga tsokalarta, ko ba haka ba? Amma yanzu amarya daga taron gumo ango a gaban jama'a tana tsotsar bakin shi. Duk kun gane daga sakin irin wannan fatawa, eh to babu laifi, Allah kyauta, ai al'ada ce, babu komai. Duk shi ke kashe mutane, da kuma rashin a tsaya a yaƙin maganar da wa'azozi da maganu masu kaushin da ya dace a faɗa. Sai an ga faɗin magana masu lauɗi, haka za a lalata lamarin kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. So kana al'adarka ta mutunci da daraja, eh kai za ka zo ana ango ana gaishe ka, samari kuna gefe, in ka ga liman ka kauce kana jin kunya, iyayenka kana kauce kana mutunta su ana jin kunya, yau kuma gaban liman kana rawa, gaban babanka abin nan ana tiƙa rawa. Wannan ba daidai ba ne ba, mutunci ya riga ya zuba. Ita amarya tana can da ƙyar za a kamo ta a fito, tana dagewa a gidansa ana fito da ita. Ina fatan fahimta, dan fito da ita ana araka ta da ƙyar gidan nan ta je ta zauna cikin mutunci. Kaga wani abin da an canza. To wannan yana ga cin tashabbu, shine duk sanda suka ce innamal umamu akhlaqu, al'umma su ne ɗabi'unsu, idan ɗabi'unsu lan suka tafi sun tafi. Me yasa bature ba zai koyi da namu ba, shi ma zai sa babbar riga in za a auren shi, ko ba haka ba? Ya sa babbar riga, amarya kuma ta sa atamfa, ta sa hijabi. Amaryar bature ko? Me yasa ba za a yi haka ba? Saboda bai yadda da wulaƙanta kan shi bar nashi, sai dai ne kake wulaƙanta kanka. Da Ibn Taymiya ta yake ce duk sanda ka ji na ce daga cikin abin da ka kana ƙoƙarin ka koyiwa ne, to abin da kake tabbata shine na wannan yafi naka ne. Dan baka musai da abin da yake naka ya fi shi. Kana da mota ka jeep, sai ka koma ka sai wata Hennessy tsohuwa ka ce a musanye? Ina fatan fahimta. To ikirari cewa kai ka wulaƙanta kanka da kace barka a wancan al'ada din. Illa ta biyu da ke cikin wannan wedding gown ɗin ke wedding pictures kenan ko? Illa ta uku shine jawo kai masifa, kambin baka. Ina fatan fahimta. Kai, amarya nan ta haɗu gaskiya. Kaga waje kaza nata, kaga gabanta, kaga nonukanta, kai amma wannan amarya wallahi ta haɗu. Ai kai ai ko bari. Ana zuwa biki wani kawai kallon ta yake. Wawa. Ana ta kalle ma mata sama da ƙasa. In kai sa'a wanda ya fi ka kyau da kuɗi kuma ya ƙwace matar. Sunan kana aurenta ne, amma tun a bikin za su haɗa wani connection da shi kenan kawai ya ga mata, sai ya zama ku biyu kuke aurenta kenan. In kuma baka zo auren ya ƙi lasting ba, a yi shi bai wuce shekara ɗaya bai ya mutu. Ina fata an fahimci wannan abun. Da haka ba daidai ba ne a me sunan shi ma? Pre-wedding pictures. Kuma wanda suka fi wani abin su ne 'ya'yan mala'u. Da haka 'ya'yan mala'u ku ji tsoron Allah. Malaman da suke karantar da 'ya'yan mala'u, ma'ana manyan wanda ake cewa manyan mutane, masu karantar da su, da su iya masu karantar da iyayen, da wanda suke masa addu'o'i, wallahi kun gaya masu gaskiya. Ku daina kallon abin da suke baku, kuma ku tashi ku je ku yi sana'a ko da faskare ce, ku san da za ku rayu. Amma ku tsaya wa addinin Allah, kuma ba ku tsaya addinin Allah ku wulaƙanta ba. Sai dai ku yi talauci, amma wallahi ba ku wulaƙanta ba. Allah dai ya sa mu dace. Kuma talaucin ba dole ba ne, Allah na iya kara mutum arzikin ma da ba haka yake ba. Na'am.
Ni tambaya ta, abin da ya ɗaure min kai, ka ce wannan kati na gayyata wai ba mu yarda da shi.
Duk shi duk gayyan na ayyace ai.
To shi ne nake so in yi tambaya cewa ya za a gayyaci mutane?
Shi aure asali abin da yake faruwa, ana neman mutane nearest people da ke wajen kawai sai a ga masu ɗaurin aure. Haka annabi ya Fatima. Da zai aure Fatima sai ya ce Abubakar ya je a kira su wani, a samu mutane biyu cikin ansara, a samu su waye su kawai zuwa ɗaura mata aure. Ba ce sai duk mutanen gari sun zo ba, sai duk wanda kake da connection shi sai ya zo ba. Ka san yana ga cin kuskuren da aka yi ma fa yanzu ba, shine wai Abokinka dan ma ba ga mai aure ba sai ce ni kamar ni da wani, sai ya fushi ma, sai a bata, sai a fasa abotan ma saboda haka wai. Ina fata ka fahimci wannan abun. Hatta surar yadda muke ɗaukar al'amarin ya kamata mu canza. Shi sa Malam Albani ke cewa shi in Allah kai san da aure da 'ya'yan shi za a ga aikin mamaki ne kawai. Ƙarshen ta sai an tashi karatu ce ina wani, eh to kai na baka mace shikenan, ko an kulla ₦5,000 shikenan, Allah sa Allah ku tashi an ji ba ko ki ka ɗau matarka. Bai yi ba? Akwai wanda sai ce wani auren bai yi ba ne? Ba wani malamin fiqhun duniya zai warware na auren. Ƙwarai da gaske kuwa. Eh? Haka aka yi ko? Ba wani matsala shikenan an gama. Amma wannan abin ake so saboda sai an kai wane, sai an kai wane, sai an kai Lagos, sai an kai Fatakwal, sai an kai gidan rediyo, sai an je MTN isa ma an ba ta kuɗi ta ma ta babbaza, duk dai na menene? Alfahari ne kawai abin da ke ciki. Alfahari ne kawai ke cikin wannan lamarin. Amma malam aure kawai a zo a tare ɗin mutane shikenan a gaya masu. Kuma wannan kuɗin katin sai ka auna me amfanin shi wannan katin. In case Allah ya kiyaye, na ji an ce akwai wasu ma'aikatan wai sai ka present ɗin shi sannan za a baka. To malam Gumi ya ba da shawara da kun da ka taso daga Lagos ka zo ɗaurin aure, ko daga Adama ka zo ɗaurin aure, ko daga Abuja, wannan kuɗin dunkule ka ce wani turo mu account ɗinka. In 20,000 ne tura mai tafi wannan zuwan naka. Can ka ce Allah sa albarka ta yi, albarkar da ka sa daga can ta yi, ba sai ka zo ba. Haka Gumi ya ce sai a taru ɗaurin aure sai a cika mota. Idan aka cika mota guda biyu uku a je ɗaurin aure Gusau ko Sokoto ko Maiduguri, kowa zai iya biyan kuɗi a je. Amma a lokacin da ake tafiya angon nan fa cikin shi ƙuge yake bai karya ba, aljihun shi a ƙone ke babu komai. Kuna fahimta? Malam Abubakar Gumi malami ne faqihi, ya ce sai a je a dawo an gama kuma ɗan abin da ya tara a cinye na walima ko menene, sai ku taru an jima can da ku ɗauka ku kama kai shi gida, to Allah sa albarka ku tashi ba kuɗin cefanen kari da safe gobe. Malam bice kai baka aure ba ne shi yasa baka san wannan matsalar ba. Ina ba ta bambance wannan abu. Ba haka ake ba jama'a. Malam Gumi sai ce to da wannan abin da ake ka ɗauka kun ɗauki shatan mota guda biyu daga nan zuwa Sokoto ko Maiduguri, nawa za a bibiya? Aƙalla kowa sai ya biya 10,000 10,000. 5,000 daga nan zuwa Maiduguri, ko ba ta kai 5,000 ba? 5,000 zuwa goma, 10,000 ɗin nan ku abokan shi ku 50 kun je, ku haɗa mai 10,000 10,000 so 50. Nawa kenan? Nawa? 500? 500? Kai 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 kai. Ashe mugunta kuke angwaye kenan. 500? To dan Allah ko da 100 kuka bashi zai manta da ku? Ku ce da wane da wane ne suka ce su dai auren Allah sa albarka za su yi addu'a daga nan, amma ga wannan 1,000 ka sa aljihu. Zai ce ai ba komai ba sai kun je ba, ai Allah addu'a ko ina tana shiga. Ina ba ta ban abin nan. To kaga da ke malamin faƙi ne, amma ku sai a je a tare sai a ce wannan ya buga kati na 150,000, wani ya kama hall waje kaza, za a yi wace ce fati, wane ne fati fati, wane, sai ku haɗa kuɗi duk ku kashe shi ba abin da ƙaru da shi. Ku kuka cinye, ku kuka haɗa, kuka cinye kayan ku. Gezinoni, eh an goyi gama shan gezi yana ta ƙilli amma ba komai aljihun shi. Ina fatan fahimta magana gaskiya wannan abubuwan ku daina shi ɗin, Allah sa mu dace. Mala sanna.
Dangane da hukuncin ɗaukar za a yi itilaki ne dangane da a ce ɗaukar hoto haramun ne ko kuma ɗaukar hoton abu mai rai kamar irin mutane da dabbobi.
Na. To abinda dama muke magana ina ga mutane ban kawo wannan ba sai ina ganin mutane su fahimta wanda ake magana kamar masallacin da kan hoton shi ba shi ake magana ba, abubuwa masu rai ake magana. Na ɗauka za ka jawo mun hankali game cewa amma akwai hoton da malamai suke excluding a ciki, kamar magana passport na tafiye-tafiye, kamar wani ɗan fashi ko kuma ɗan kidnapping da ya shahara ana son a ga a tona mai asiri sai a manna a wuraren abin nan. Ina fatan fahimta wannan irin na identification sun ce babu laifi, uzuri na lura da aka kama ya hukunta ai haka din.
Sannan malam, akwai wanda za a ga suna sana'ar irin sai da tsuntsaye da kuma tantabaru masu tsada na
Sai da tsuntsaye haka da
Tsuntsaye da babura da makamantansu, sai ya ɗauki hoton mage haka.
To abin da Ibn Abbas ba da shawara, in ka ɗauki nan sai ka cire kan.
Malam, idan za ka sai abu aka cire kan, ai ba zai
Shi Ibn Ishaq Ibn Zaman yake, in ka ce ba makawa sai kai sana'a hoto ɗin ko, ya ce to sai ka zana ko ina amma sai kai ba kai. A to shikenan hukuncin kawai Malam Hassan, sai ka cire kan kawai shikenan. Wa alaikum salam.
Malam, wajen ina kuma yanzu da suke
Na'am.
Idan za a yi biki ana samun kuma babban ƙawa a cikin mata.
Mene?
Idan za a yi biki ana samun babban ƙawa a cikin mata.
Eh. Eh.
Yanzu sai suka koma namiji ne babban ƙawa.
A'a.
Suna ce my bestie bestie. Yanda za ka tana ji da
Oh, ina jin wannan bestin fa.
Yanda za ka tana ji da shi ba fa mace ɗaya ba ne ba, kawai babban aboki ne. Ko angon ba ta tare da shi haka. A yi hoto a abubuwa ne na fasikanci.
Shi bestie ɗin. Kai, wato turancin da yana gara mu wallahi. Wato best ɗinta kenan. To shi angon yana da hankali ga best. Shi best shi a mai ina ke kenan? Eh? Worst kenan shi angon kenan. A wannan ba daidai ba ne. Babu wani ƙawance tsakanin mace da namiji gaskiya a musulunci. Babu wani ƙawance, ƙawa tsakanin mace da mace ne, aboki da aboki, amma ba wani a ce wai wane ai abokina ne ko wance ƙawata ce. Suna wannan a makarantun institutions. Tertiary institution nan na ga an fi irin wannan abubuwa ɗin. To yanzu na jin hacin kuma ma ana yi tunda daga ya faro daga can saukowa yake ko ina. Ya ma sauko ko? To ka gani ba wani bestie. Ina fatan fahimta. Sai dai in aurenta zai a zo abin nan, sannan kuma bestin nan maɓannata ne su ma.
Wani sun yi latti a kan sai an yi latti a kan.
Eh? Ai ba bestie ba, akwai last common ko last comma ko? A late comma ko? To sai wanne kuma akwai late comma, akwai bestie. Cousin. Elective. To Allah dai kyauta jama'a, wannan duk ba daidai ba ne, ba wani wato a ce wai ai wannan ba sai an yi bayani ba ina gani. Ba wani bayani da za a cewa wai a ce ga wai ango wai amarya kuma tana da wani bestie. Shi ma in yana sai a shawo kai sai ya samu bestie ko sai a shawo mai kanta. Allah kyauta. Na'am. Ai shine bala'in wanda aka je dan tarihi din ba a ƙona shi Malam Muhammad. To muna fadda babi guda ɗaya kuma yau muka so mu ƙare wannan babin. Na'am.
Baban shi ya bari shi ma yana da aure yana
In dai baban shi ya mai ya wadatar, sauran abin da yake da shi sai sadaka, ai sadaka ce, sai wani abin alkhairi din. Babanka ya maka zakatul fitr, kai kuma kana da kuɗin da zaka kana so kai alheri. Dama ran sallah ne kai sai ka je ka soka zaka bayar. Cewa ni ga kaza ka dan ƙara a miya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah shi gafarta malam, duk dai ana magana ne game da hotuna da kuma yaɗa su.
Na'am.
Ga wata kuma wani abu da muke fuskanta musamman mutane da kuma 'yan siyasa.
Na'am.
Ga manyan mutane suna da 'yan midiya, duk wanda ya kai ziyara har da malamai ma suna za ga
Malaman su ana duk na haɗe su a cikin wannan karatun da aka yi. Malaman su suka ba da kafa. Dama akwai wanda su ma abin na burge su hotunan nan. Da aka samu wani ƴan magana ta Usaimin sai a makale mata. Kun fahimta? Dama suna da ra'ayin su ma a ringa ɗaukan su ana nuna su don a gane su. Wallahi baka barka shuhura ma matsala ce malam. Shuhura a san ka ko ina matsala ne, baka da sakat. Ina fata an fahimta. Wallahi akwai wani lokacin akwai wani yana zuwa irin Fatakwal ɗin abin nan Abuja haka yana sana'a, wani ustazi ne malam. Kun fahimci abin ko? Sai je sana'a shi ba wanda ya san shi. Radda aka kaddara suka yi muƙabala don ɗan ƙalaƙato a wani masallaci. A nan masallacin Wuse ne, a Wuse Market lokacin tsohon Wuse. Wani ɗan ƙalaƙato akwai masallaci na nan ya zo na ya damu mutane. Ɗan ustazi ya je haɗa wannan mutumin zafi. Ya ƙure shi. Ya rasa yadda zai abin yana ma zama faɗa mutanen ga kasuwan nan duk aka ca ana kallo. Ina fatan fahimta. Shi da ɗan ustazu ba ruwan shi, in ya gama sana'a sai ɗan fito, in ana kallon bidiyo irin da ake ma sai da bidiyon nan shi ma sai da ana kallo. Ina fatan fahimta.
To kuma yana fitowa dini sai a ce alaka mata malam, kai Allah shi albarka, ai kai mana maganin shi. Ina fatan fahimta. Ustaz yana ji yana so ya kalli bidiyo. Ba dama. Ina fatan fahimta. To ya za a ya gama an ga katan malami kuma sai a ganka can wajen yan bidiyo an tare da yara ana kallo. Dole ya haƙura da wannan abun, kaga shuhura ta ja mashi. Duk inda ya je gari ya kulla ne sai a ce ah malam alaka mata malam, to sai takura. Ya mai abin da ke cin shi ba, ina fatan fahimta. Kuma duk inda ka je ka an ɓoye, amma in baka da wannan ma za ka je ka wasu abubuwa ba a sani ba, bincike ne za ka yi, za ka saje ciki kaza, za ka wasu abubuwa ba a sani ba. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Da haka muna ganin cewa ba wai sai na abin nan ba, ba sai na tarihi ba, na wannan duk shuhura ce, Allah kyauta. Malaman su kamata in sun je wajen 'yan siyasa malam za a ɗauki hoto ka ce ba ɗaukan mu hoto. Ina fatan fahimta. Duk inda na je na sani su kowanne babban mutum yana da masu 'yan midiya da masu hoto kaza. Kana zuwa sai ka ce wannan eh laɓe eh Allah saka kai, amma ba a mana hoto kuma annabi ya hana, kai ma ka daina. Kawai shi kenan. To amma malam an yi saɓani suka ce a'a annabi ya hana. Hadisi annabi nake karanta maka yanzu, ina fatan bai yayi shi kenan kai. To Allah samu dace. To gaskiya za mu tsaye tambayoyin nan haka don mu samu mu ƙara ke karatunmu ko? To Allah samu dace. Shi wannan ya ji guda ɗaya saura ɗaya, in an zo bayan sallah, in an bayan sallah ɗora nashi insha Allah ta'ala. Malaci babu ithmin gadiril barri wal fajir. Babun zai mana bayanin zunubin mutumin da yake mayaudari, alghadir, mayaudari wanda za a yi magana da shi a zo a ga wata saɓaninta a wajen shi. Kun fahimta? Wannan yaudarar lilbarri, mutumin kirki yaudara, awul wal fajir, ko kuma mutum banza. Ba halasta ka yaudar mutum kirki ko yaudar mutum banza. An fassara wannan wajen da haka wannan babu. Sannan fassara babu ithmul gadiri, babun da ke hukuncin bayanin zunubin wanda ya yaudara lilbarri, yaudarar nan daga mutumin kirki ta bullo, wal fajir, ko kuma mutum fajiri ne. Duk wanda ya yaudara sunan ta yaudara. Allahu akbar. A musulunci ake da wannan abin jama'a. Duk wanda yayi ba daidai ba sunanta ba daidai ba, ko liman ne. Kun fahimci abin ko? Duk wanda yayi daidai sunanta daidai, ko da arne ne. A musulunci ake da wannan. Da haka ba daidai ba ne yaudara musulmi mutumin kirki ya yi ta. Haka nan ba daidai ba ne yaudara fajiri mutum banza ya yi ta. Malamai sun fassara wannan wajen duk da haka insha Allah ta'ala kamar da mu zo mu ji daga cikin sanadiyar hadisan da aka kawo mana. Malam da yake cewa qala haddathana Abul Walid qala haddathana Shu'ba an Sulaiman al-Amash an Abi Wa'il an Abdullah wa an Thabit an Anas an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala likulli gadirin liwa'un yawm al-qiyamah qala ahaduhuma yunsab wa qala al-akharu yura yawm al-qiyamati yu'rafu bihi. Malaci haddathana Abul Walid, malam Abul Walid ya ba mu hadisi, qala haddathana Shuba, ce Shuba ba mu hadisi, an Sulaiman al-Amash, daga malam Sulaiman Amash, an Abi Wa'il, daga Abi Wa'il, an Abdullahi, daga Abdullahi, an Thabit, daga Thabit, an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah kara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce likulli gadirin liwa'un yawmal qiyama, duk wani maha'inci, mayaudari, maci amana yana da wata tuta ranar alkiyama. Qala ahaduhuma, ɗaya daga cikin marwaitan hadisin sai ya ce yunsabu, za a kafa mai ita, idan ya tsaya sai a kafa kusa da shi. Wa qala al-akharu, ɗayan kuma sai ce yura, za a nuna mai tutar shi ta yaudara yawmal qiyama, ranar qiyama, ya urafu bi, wanda mutane suka gane shi cewa wannan mayaudari ne, macuci ne. Ina fatan fahimta. Bari mu ƙara hadisin gaba ɗaya ko. Maliki qala haddathana Sulaiman bin Harbin qala haddathana Hammad bin Zaid an Ayyuba an Nafi an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala سمعت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول Likulli gadin liwa'un yunsabu yawm al-qiyama bi gadaratihi. Malaci haddathana Sulaiman bin Harb. Sulaiman ibn Harb ya ba mu hadisi, qala haddathana Hammad bin Zaid, malam Hammad dan Zaid ya ba mu hadisi, an Ayyuba, daga Ayyuba, an Nafi, daga Nafi, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa da ƙala ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yana cewa likulli gadin luwa'un yunsabu yawmal qiyama, duk wanda maha'inci mayaudari yana da tuta da za a kafa mai ita ranar alƙiyama, bi gadarati, da gwargwadon irin yaudarar da yi. Kun gane ai, bi kadari gadarati, da gwargwadon yaudararsa. Ko ai yaudarar da cin amana banban da banban ne, wani ɗan kaɗan ne, wani ƙatuwa ne. Cin amanar ciyaman da zai yi al'ummarsa ba ta daidai da cin amanar da gwamna zai yi ba, wanda shugaban ƙasa ba ta kai kuma da wane zai yi ba, gwamna misali. Ina fatan fahimta. Kowanne zai zo ranar alƙiyama da tutarsa ta cin amana da yaudara. Da haka wallahi ya ku 'yan siyasa, malamai in ba su gaya maku gaskiya ba, to ku ku gaya kanku gaskiya. Billahi duk wannan ƙarerai da kuke zuwa ku ce mutane za a yi kaza, za a yi kaza, za mu yi kaza, sai ku koma gefe ku azurta kanku da waɗanda kuke so kaɗai. Allah za ku tayi da tutar ranar kiyama da gwargwadon yaudar da kuka wa mutane. Kuma za a gane ku da wannan tuta, ce o wane yana mana shi mai tsoron Allah, mai tausayin talakawa, she macuci ne, ya kwashe biliyan kaza, ya kwashe kaza, ashe kaza da ya ce mana ashe ba haka ba ne. Don za mu zo mu ji asarin Abdullah ɗan Umar ne a yaƙin abin nan Harra wanda ya faɗi wannan hadisi ɗin, Waqatul Harra. Ina fatan fahimta. So abin da ka gaya mutane su za ka iya yaudara, amma ba ka yaudara Allah ba, ba kuma za ka yaudari mala'ikun Allah ba. Suna nan, abin da kai na haƙiƙa shi za a rubuta. Sai ka je lahira kana gan kai mutane wa yau, sai a kai a kafa mata ƙatuwar tuta bangajejiya da kowa sai a ce honorable wane ne mayaudari, miliyan kaza waje kaza kaza da ya ce ai kaza ƙarya ne, kaza kaza, duk gashi na ana kallon shi. Wato wannan alama tozarci tun a filin kiyama kafin shiga wuta kenan. Ina fata mun fahimci wannan abun. Haka hatta su mabiya, za mu zo mu ji Abdullahi ya faɗi irin wannan, har mabiya idan suka yarjejeniya da ta abin nan, suka zo suka yaudari shugabanni, su ma wannan hadisin ya kamo su. Ku zo ku haɗa mai ayran kaɗai ana ta godiya, wallahi duk gari ana cewa abin da kuke yana kyau, ƙarya ne, dama kana so a baka wasu, sai a ɗan baku ƴan kuɗaɗe, sai ku fito ka ce macuci, mu mun kwashi rabon mu, kai ma mayaudarin ne, kai ma ka shiga. Ko ba a masa haka? Ana ga masa duk wanda ya ce ranka dai ana ta godiya. In kaga mutane abin da ake, an ce dama ba taɓa gwamna irin ka ba, ba taɓa shugaban ƙasa irin ka ba, taɓa ciyaman kaza da kaza ba, ai yin laɓe mun gode kaza kaza. Amma fa ya sai laɓe da matsalolin nan, sai laɓe sai a sani sai a fita mai da wata miliyan 1, miliyan 1, miliyan 2 haka, shikenan sai a bashi. Ya fito su ce ha mun ja kayan mu, mun ma jarraba mu, shikenan. Shege matsiyaci, jin da kowar mutanen kasuwa kaza, jin da ya kaza da kaza. Ina fatan fahimta. Shi sa Imam Bukhari ya kawo wani babu hadisin aure daban-daban a Kitabul Fitan da Kitabul Ahkam, duk zai maimaita hadisin aure daban-daban. Akwai babun da ya masa babun da ke babun Kitabul Adab, hukuncin mutumin da zai shiga wajen shugaba da fuska ya fito da wata fuska, yana ga cin mugun bala'i a rayuwa, fuska biyu, zulwa jahaini. To in shugabanni na nasu bala'in, su ma kuma na ku talaka akwai naku wannan bala'i din. Kaka ɗauka wato wannan siyan labai ne, kai ma kana cikin kana da wannan halin. Da haka don da ya fito takara ku gaya masa gaskiya, su faɗa mutane gaskiya. Mun gaya maku a kwanakin ba su ba da Sardauna da Tafawa Balewa gaskiya suka gaya mutane a lokacinsu. Ga abin da za mu yi maku, ga abin da za mu iya, ga abin da ba za mu iya ba. Suka yi kuma suka yi, suka zo kan suka ce jama'a mun yi kaza da muka ce muku alƙawari mun cika muku. Da haka ku sake zaɓen mu, aka sake zaɓen su. Ina fata mun fahimci wannan abu. To arabu da yake cewa, Abdullahi Umar ke cewa duk wanda ya yaudara, wato yana da zai tashi da tuta aka kafa mashi da gwargwadon girman yaudararsa. Abin da ya faru shine da aka je waqatul Harra, za ku yi ta na wannan yaƙin? Muna can mun yi wannan karatun a cikin Sahih Bukhari. Waqatul Harra, Yazidu dan Muawiya, Muawiya kafa dan shi Yazidu a matsayin waliyul ahad bayan bashi. Ina fatan fahimci wannan abu. To da Muawiya ya rasu, sai zama dukkan mutane sun wa Yazidu mubaya, har mutanen garin Madina sun wa Yazidu Mubaya'a. Sai wasu daga cikin mutanen Madina, wanda ban ya kawo sunansa, wannan Ibn Hanzaliya, Ibn Mani', wasu kaman 'yan delegate haka suka je can garin Sham inda gwamnatin Umayyawa take, ma'ana Siriya kenan a lokacin. Suka ziyarce shi, ya gansa a matsayin su Qurayshawa da Ansara, sai masa abubuwan mu ta arziki. Ina fatan fahimta. Amma sai suka wasu ɗabi'u da ba su masu daɗi akan Yazidu ba. Ina fatan fahimta. A Muawiya abin Yazidu kenan ko? Da suka abu mai masu daɗi ba, sai suka dawo gari. Da suka dawo garin Madina, sai suka gaya wa mutane ga halin suka tadda wannan gwamna, wannan shugaban ƙasa, khalifa na lokaci ɗin, yana kaza, yana kaza, suka faɗo wasu laifuffuka da suka gani a wajen. Sai suka ga kwaɗaitar da mutane kuma a fito a yi masa bore. Abin ya kai ga sun kwaɗaitar da mutane har aka koruwa ne gwamnan Mu'awiya, a gwamnan Yazidu da ke garin Madina. To dama shi Mu'awiya ga mai dama akwai matsala fa a Madina. In abin ya faru ka haɗa su da Muslim ibn Uqba cewa je yaƙe su. Ina fatan fahimta. Shikenan ya haɗo runduna ta zo ina garin Madina, su kuma mutanen garin Madina suka fita su ma suka je da sauran matabi'a, aka je aka gwabza yaƙi da ake cewa Qatal Harra, wanda an kashe musulmai da yawa a cikin wannan abubuwa ɗin. An yi abubuwan da ke marasa kyau a cikin wannan yaƙi ɗin. Ina fatan fahimta. To Abdullahi dan Umar tun da yayi mubaya'a ga Yazidu, ya aika da mubaya'arsa, kuma mutanen Madina sun yi mubaya'a, kaga baya halarsa a shar'ance su warware wannan mubaya'a. Wajibin da ke kansu kamar da manzon Allah ya ce shine idan kuka ga irin shugabanninku suna da mene, suna da wannan kuskurakurai wanda bai kai kafirci ba, to abin da yake kanku shine ku yi haƙuri saboda gudun irin wannan fitina ɗin. Da kamata da suka ga wannan abin sai su yi masa inkarin abin da yake yi cewa ba daidai ba ne ko a wajensa, ko kuma su ja baki su shiru, in da masu nasiha su yi masa nasiha su ja baki a koma haka ɗin. Amma cewa a fito a kwaɓe shi, suka yi taro a majalisa sun cire Yazidu, sun cire gwamnansa. Ina fatan fahimta, wanda annabi hana su yin haka ɗin kuma. Da haka aka zo aka gwabza, duk da musulmi malamai kaf sun ittifaki cewa Yazidu abin da ya ba daidai ba ne. Don haka shi ɗin da ya wannan keta alfarman Madina, shi Muslim ɗan Uqba ɗin da shi Yazidu duka ba su shekara ba. Duka Allah wulaƙar, duka Allah ya kashe ransu, musamman shi Muslim ɗan Uqba ɗin akan hanya, wai kuma ya gama da Madina kuma zai je maka yaƙi can shi ma. Can Allah ya ɗashi cuta shi ya kashe shi, kafin nan kuma kafin can ma Yazid Allah ya ɗauke kansa. To a daidai wannan abin da ake shine Abdullahi ɗan Umar ke cewa mutanen Madina, bai kamata ku warware mubaya'a da kuka yi wa Yazid ba. Ina fatan fahimta. Da ya ga ba su ji magana shi ba shine sai mene? Sai taro ƴaƴan shi da matan shi da bayinsa, ya ce to ina gama ga hadisin manzo Allah, annabi ya ce ai haƙuri a ga irin haka din. Kan wanda ya shiga wannan hayaniya ɗin nan, kan wanda ya warware mubaya har ya zo baya mu tana wajen wane wannan Yazid din. Kuma duk cikin ku ga ya shiga cewa ya shiga rikici, shi ma ya ce ya kwaba Yazidu, ya cire shi daga shugabanci, ya cire gwamnansa, ya ce mun fanfanfanni da shi wannan mutum a cikin ƴaƴan abin nan haka. Shine sai ja masu wannan hadisin cewa na ji annabi ya ce duk wanda yake mai dari za a kafa mai tunar alƙiyama. Yana ishara kan me kenan? Ai cin amana ne, kun je kun khalifa mu baya, sai bayan kun fito sai kuma ku warware wannan matsalar, warware mu baya taku. Shine yasa Abdullahi ya kawo wannan hadisi din. So gaskiya ana tauna mun lokaci ya kure, ban san da za a yi ba dai, babu dole ba zai gama mana ba ko? Amma tun da akwai 'yan mintuna bari mu ƙarasa insha Allah. In Allah ya kan bayan sallah sai mu jirwaye, sai mu dan kalli abin fishi haka. Amma abin da ke so mu wuce kafin wuce nan wajen shine kun ga dole abin da ya fa tsakanin sahabbai da wannan tabi'ai da sai Yazid su Muawiya da Marwana da su da Abdul Malik da suka zo gaba ɗaya da wayannan abubuwan suka faru, su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke zamanin akwai matakin suka ɗauka, shine matakin inkari da nasiha. Manyan sa ba su ɗauki makami akan wani abu akan fidda shugabanni ba, sannan ba su kafarta waɗannan mutanen ba, amma sun kuskurantar da abin da suke a kai. Ina fatan fahimta. Don haka ba wanda zai ɗauko wannan ne ce waɗannan sun zama kafarai, ba kafirci suka yi ba. Ina fatan fahimta. Kuma laifuka suka yi, kuma laifin da suka yi Ina fatan fahimta. Hankali irin shugaban da ke cikin yanzu za ga nasu ba komai ba ne ma a lokacin, tunda waɗannan shugaban da aka yi wanda suke wannan laifin suna zuwa jihadi, suna tsare kocin Allah, littafin Allah, sunan manzon Allah, yaɗa ilimi, waɗannan duk sun tsare ba su wasa da su ba. Amma akan ɗabi'a su suna da wasu kurakurai suka shafe su kan karan kansu. Da haka ba dama ka zo ka ce da su za ka hukunta su, kai ɗan tsako ne, ba kai saka wani abun ba. Kaga abin da malamai suka ce wa kafa amma shajar bainam ɗin nan, wa ka zauna lafiya. Wallahi wal kafa amma shajar bainam, wannan abin da ya riƙa yana da bako ja baki kai shiru in baka nuna ba. Amma in kana son ka samu fita kafin kai hukunci, ka karanta littafin irin su Ibn Taymiya. Ina fatan fahimta. Ka karanta littafin irin su Imam Zahabi. Kun fahimci wani abun ko? Ka karanta littafin malamai da suka nuna a cikin aƙida da tarihi da sanin ya ake da tarihi. In baka iya fassara tarihi ba ka shiga uku. Shine ilmu mustalahi tarih, kana da shi? Ka goge a cikin sa tukuna? Domin ba wai da tarihi ya zo ka ci gaba, sai akwai technique da ake bi wajen fassara shi. Tarihin kaza ya faru, to za a fassara tukuna, ya kamata aje abin tukuna, sai ka samu wannan malaka din tukuna zaka iya magana irin wannan abubuwa din. In baka samu ba to ka ja baki kawai ka ce wal kafu amma shirin, ka ce Allah gafarta masa, tilka ummatun qad khalat. Shi yasa Imam Ahmad da aka tambaye shi ba za ka zagi wani ba, ka ce cewa ka taɓa ganin ana zagi mutane? Ya ce wannan mutane sun gabata, abin suke su can da su, mu kuma namu Allah zai tambaye mu. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah ne ya samu dace. Sannan wannan bai ba ƴan madakhila tsinannin halitta ba su kuma dama cewa kuma to ai ka gani, a'a. Wa'annan ku kalli abin suke cewa kai sun cire khalifa. Kun ji ɗaya kenan. Suka harra da mutane a ɗauko makamai a ji a yaƙe shi, har suka cirewa ne gwamnan khalifa ɗin, har suka takarta Banu Umayya da kenan suka ce za su kore. Kaga ya sha bamban wanda da mene da inkari. Wannan shine ake cewa khuruji, sun ɗau makami, sun yanke hukunci akai. Ya sha bamban da inkarin abin da yake munkari ne. Allah ne ya samu dace. To jama'a bar mu karasa hadisin ko? Malik ce qala haddathana Ali bin Abdullah qala haddathana Jarir an Mansur an Mujahid an Tawus an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm fati Makkah la hijra walakin jihadun wa niyya wa idha istunfirtum fanfiru. Wa qala yawm fati Makkah إن هذا البلد حرمه الله يوم خلق السماوات والأرض وهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة وإنه لم يحل القتال فيه لأحد قبلي ولن يحل لي إلا ساعة ولم يحل لي إلا ساعة من نهار وهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة لا يعضد شوكه ولا ينفر صيده ولا يلتقط لقطته إلا من عرفها ولا يقتلى خلاها. فقال العباس يا رسول الله إلا الإذخرة فإنه لقينا ولبيوتنا. قال إلا الإذخرة. إمام بخاري حدثنا علي بن عبد الله، علي بن عبد الله يبام حديثي قال حدثنا جرير، جرير يبام حديثي عن منصور دغ منصور عن مجاهد دغ مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما دغ بلاد عباس الله قرا masa da kale ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawm fatih Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar da aka ci Makka da yaki ya ce la hijira, babu sauran hijira daga Makka a tafi wani gari Madina. Me yasa? Saboda Makka ta zama garin musulunci shi ma. Walakin jihadun waniya, abin da ya rage shine jihadi. In an kira zaka iya barin garin ku je jihadi, ko kuma niyyar abin da kai na hijira Allah zai baka lada. Wai za sun firtum fanfiru, idan Imam na musulunci ce ku fito a tafi jihadi, to ku fito jama'a, kar ku yaudare shi. Wa qala yawm fati Makka, ranar da aka dace maka da yake cewa inna hadhal balada haramahu Allah, wannan gari na Maka Allah ne haramta shi, ma'ana bai halarsa a zubar da jini ba, gari ne mai alfarma da kaza da kaza. Yaushe? Yawma khalaqallahu samawati wal arda, ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Fa huwa haramun bi hurmati Allah ila yawmil qiyama, wannan gari haramun ne da haramcin Allah har tashin alƙiyama, bai halarsa a zubar da jikinsa ba. Wa innahu lam yahilla alqitalu fihi li ahadin qabli, kuma bai halarsa wani ya yaƙi a cikin garin ba kafin ni. Ina fatan fahimta. Walan yahilla li illa sa'atan min nahar, sannan ni ma bai halarsa ba a gare ni sai dan wani lokaci a wuni kawai.
Fa huwa haram bi hurmatillah ila yawm qiyamah. To daga yanzu wannan gari ya zama haramin yaƙi a cikin sa da haramcin Allah madaukakin sarki. La yu'dadu shawquhu, kai ba ma haka ba, hatta ƙayar da ke cikin garin Zarnako da ke cikin Makka ba a sare ta. Wala yunaffaru saiduhu, ba a tashin abun farauta da ke cikin garin Makka. In kaga barewa kaga gada, ba za ka ce ka je ka farauce ta ba, sai to ta yawo a cikin ku ba mai kama ta. Sai ce wala yaltaqidu luqadatuhu, sannan mutum wani ba zai tsinci tsintuwar garin Makka ba illa man Arafa, sai wanda zai shela. Wala yuqtala khalaha, sannan ba a yanke ma ciyawa ita garin Makka. Wa qala al-Abbas, Abbas yake cewa ya Rasulullahi, manzon Allah, illa idkhir, sai dai ciyawa tsaure, fa innahu liqayyina, saboda makeran mu suna amfani da ita wajen kira, shine liqayyin. Wa libuyutina, sannan muna sa ta zama bunu. Ina an san bunu ai ko dan dabbuka da ake haka. Sai ce illa izkira, manzala ce to an ba ku sauƙi, za ku yi amfani da izkir insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Shi wannan babi dole mun dawo sai mun dan sai mun buroshe, sai mun dan sa dan ƙara waiwai shi insha Allah ta'ala. Za mu ja burki a nan, karatun yau dai ya ƙare, kuma wannan zango ya ƙare kenan. Mako na gaba wannan da azumi ba za mu yi karatun Bukhari ba. An fahimci abin ko? Dalili kuma magabata sukan ba da lohutu irin wannan ya zo saboda mutane su concentrating akan karatuka na Alƙur'ani da darasin Alƙur'ani ɗin. Wannan shi yasa ba za a yi ba na farko, sannan na biyu kuma mutane ma ba su da karsashin zuwa in ana ma karatun. Tun Malam Albani da muka ga wannan rauni daga baki daga wajen mutane. Na farko wannan kenan, sannan sai bayan sallah insha Allah za a dawo karatu, kuma za a ji sanarwar daga yaushe za a dawo karatu insha Allah. Amma ba shantakewa za mu yi ba, dan ba mu da lokacin shantakewa gaskiya. Rayuwar tafiya take, numfashi karewa yake. Da haka ba wai za a ja hutun sallah ba ne a ta tafiya, a ana dawo za a ja karatu insha Allah ta'ala. Abin da ya rage kawai shine sai tafsiri da za a yi na bayan la'asar ko? Majib akwai tafsiri nan ko? Eh? Akwai? Ban ji ba. Akwai shi ko? Akwai tafsiri na bayan la'asar da Malam Umar mai tafsiri ke yi ko? Sannan akwai karatun Zadul Ma'ad wanda na kullun da safe karatun Zadul Ma'ad ko? Yawwa. To shi kuma da ƙarfe 9 ne zuwa 10 zuwa 9, 8 zuwa 9 Zadul Ma'ad ɗin? Yaushe za ka ga mutanen gobe ana sanarwa ne ta je ko ina yanzu. Ina fatan fahimta, ƙarfe 9 zuwa 10 ko? 8 zuwa 9 kenan Zadul Ma'ad kenan ko? To akwai an ce an san na da zan sannan akwai tafsiri da ake wa ƴan uwa mata, shi kuma 10:30 zuwa 11:30, 10:30 ake wa tafsiri na mata, su kuma da safe ne. Duk dai a wannan waje ina jin su ne karatuka da za mu yi a wannan masallaci. Sannan duk inda wuraren suke akwai karatuka, akwai masallacin Muciya, masallacin ba Alhaji Lawan Direba ko? Can ƙasan ɗan awaki akwai karatun tafsiri, shi kuma ƙarfe 4 da za a ringa yi, wanda Malam Umar a Ɗawuri shi zai ringa wannan. Sai karatun da Malam Khamis yake da safe, Imam Khamis kenan, shi kuma da ƙarfe 10 ne ko? Shi ma tafsiri na mata a masallacin Altamkifa. Sannan akwai a karatun kuma tafsiri na maza, shi ma da wanda Imam Khamis ke yi bayan sallar Isha a dai masallacin Alhaji Altamkifa. Zadul Ma'ad wanda ke shine Dr. Kabir Asgar, tafsir mata ne zan gabatar da shi insha Allah ta'ala. Wancan kuma Malam Umar, Allah sa mu dace, sai Allah ya kai mu. Akwai yiwuwar mu kira ku wata gagarumin wa'azi insha Allah game da abin da ya shafi ayyukan alkhairi na watan azumi da ya kamata mutane su kula da shi insha Allah ta'ala. Wannan dogon katu da muka yi, Allah ka yafe mana laifukanmu da muka yi, kurakurai da muka yi, Allah ka yafe mana. In akwai ganganci, za mu iya ganganci mu mutane ne, Allah ka yafe mana gangancin namu. Kuskuren kuma Allah ka yafe mana, gajiya da ke ciki Allah ka yafe mana. Allah ka haɗa mu da alkhairin da ke cikin wannan katu, ka ba mu lada, ka sa aljanna firdaus ta zama koma gare mu. Mala Albani da ya assasa wannan makaranta da wannan katu, Allah ka sai kabarinsa, Allah gafarta masa, ka ɗaukaka darajar a cikin aljanna firdaus al'ala. Abin da bari da ta makarantar da da'awa da sauran abubuwa, Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka sa albarka a ciki. Dukkan mai wata buƙata Allah ka biya mana bukatunmu. Duk wanda ke da matsala cikin mu Allah ka yi mana matsalolin mu. Allah dukkan muna roƙonka, Allah ka san addu'an da muke gare ka, Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah ka yi mana kyakkyawar cika, ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa aljanna zama koma zuri'an mu ma, Allah ka yi mata albarka da sauran zuri'ar musulmi gaba ɗaya.
Allah, wa'annan fitintun da ake fama da su a wannan zamanin, kidnapping, kashe-kashe, wane, Allah ka tsare mu daga wannan fitintunu ya Allah. Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya. Duk wanda ke ya matsa ta suke wasu abu ka san su Allah, kuma ka fa kafin su Allah, kai mana maganin su ya Allah. Allah kai mana maganin su Allah. Allah ka hana su sakan kana musulmi sakat. Su kuma waɗannan Allah ka ɗora masa shirya, ka shirye da su ya Allah. Waɗanda ba su shirya Allah ka magance su ma gaba ɗaya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله وارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا خافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.